Mata, mu ƙara hattara, domin kuwa a wannan zamani abin da yake ta ƙara kai komo shine fitar tsiraicin mataye a social media, ta inda mazaje suke ruɗarsu su ɗauke su ba tare da saninsu ba, yayin da wani ma zai ajiye bidiyon tsawon lokaci bai buɗe shi ba, sai lokacin da kika manta ga baki ɗaya ko kike shirin yin aure sai ya fitar da shi. Wannan abu ne da yake faruwa a kowane lokaci yanzu. Abin da maza suka koma yi kenan, hamma da matan, dukansu burin su su samu tsiraicin dan uwansu su ajiye domin amfani da shi gurin tozarta su ko karɓan wani abu da hannunsu. Ya kamata mu ƙara hattara, maza da mata, mu dinga yin abin da ya dace, wato daina aikata zinace-zinace ko kuma ganin cewa ƙawarki ce ki tsirara a gabanta domin tunanin kuwai wayewa ce. Za ki shiga bayi, za ta iya ɗaukan ki ta kuma ajiye a wayanta domin amfani da shi ta wani abin daban, ko kuma namiji ya ruɗe ki da kuɗaɗe, ya je ya kai ki hotel ya ajiye ki, ya zo ya ɗauke ki tsirara ya kuma dinga blackmailing naki. Wani zai iya cewa kullum buƙatar shi ta tashi dole ki biya mai domin kar ya fitar da wannan bidiyo, ko kuma ya ajiye shi sai kin zo aure ya tura ma duniya. Hakan ce ta faru da wata baiwar Allah yayin da wani saurayinta, ko mu ce abokinta, ya kai ta hotel ya ɗauki hoton tsiraicinta ya kuma ajiye shi tsawon shekara 3 ba tare da ya nuna mata ko ta sani ba ko ya tura a wani abu, har sai da ta samu miji aka sanya ranar yin aure, sannan ya bayyana da wannan bidiyo, yayin da mutum na farko shine mijin nata wanda ya fara tura mawa, ya kuma tura shi a kafar sada zumunta ga baki ɗaya. Ga dai yadda abin ya kasance.
Ya faru ni ban sani ba. Ina zaune sai yayan mu ta kira ni daga Lagos. Take ce mini inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace mata me ya faru? Tace wallahi abin bakin ciki. Gashi ta ga baby ana ta nuna ta a duniya tsirara. Nace mata saboda me? Ko kuma a ina aka yi wannan? Tace in tana nan sai ki kira ta kiji. Sai na kira ita yarinyar na tambaye ta. Ina ne kika aka ɗauke ki hoto tsirara ake? Tace ita ma yanzu take jin labari. Tace yanzu kike ji? Tace eh. Wa ya gaya miki? Tace wata 'yar makarantar su. Wane ne kike zargi? Sai tace min wani yaro. Ina ne gidansu? Tace ba ta san gidansu ba. Kina da number shi? A'a. Tace to sai ki nemo number shi ki bani. Ta nemo ta bani, na kira shi, nace bani number mamaka. Aka muka yi magana da maman, nace ta yi min kwatance, na je har gidansu. Da na je gidansu na same ta, nace to na zo ne in tambaye yaron ki ko akwai dalilin da yasa ya ma yarinya wannan cin mutunci a rayuwa. Sai ta kirayo shi, sai na tambaye shi, yace nace ta maka wani abu ne wanda baka iya yafi ya kai mata wannan? Sai yace a'a, ba ta mishi komai ba. To ba ta yi maka komai ba, me yasa ka ɗauke ta ka kai ta har Phoenix Hotel? Ga ta na yarinya kamar wadda zai ta bugu, a shaye take ko a mene ne, Allahu a'lam. Shekara ta 16 da ne a ce ta fara iskancin da ta kai wannan abun, ba wanda ya taɓa sanin tana da wannan hali a rayuwa. Ba don ni na haife ta ba. Duk wanda ya san tarbiyyar da ne ma yarinyar nan, wallahi ya ga hoton nan wallahi sai ya kuka wani. Muna cikin wannan magana sai na ce ma yaron ya nuna mana, tunda an ce bidiyon yana gare shi. Sai ya ɗauko wayar shi sai ya nuna mana, da ni da uban shi da uwar duk ya nuna mana. To bayan mun kalla sai uban ya ce to wannan ai ba wani abu ba ne. Ke hajiya kawai ki tafi yau tare mu rufa juna a asiri. Ba wani abu ne tunda ba wai ciki ya mata ba. Nace kai wurin ka ciki ne kawai za a yi ma yarinya ya zama matsala. To hajiya ki dai je kawai, kin gane ko Allah ba mu sa'a, ki je dai mu kowa ya rufa juna asiri. Sai na wucewa ta. Ina fita rai na a ɓaci sai na zo DSS. Na zo na samu director na lodging complaint. Na ce an ci zarafin yarinya ta, an ci mutunci, an aje bidiyo. Shekara 3 yana ta ajiye wannan bidiyo. Sai da ta samu miji February aka je aka biya sadaki aka sa ranar aure. Next month ya kamata a ce a yi auren nan 17 ga wata. Yanzu an fasa aure. Yaron ya ce ba zai yi ba saboda shi suka fara tura a bidiyo. Da ya ga bidiyo sai aka ci gaba da tura wa duniya. Ba network inda ba su tura ba.
Wani hali wannan bidiyon ya sa ita yarinyar?
Yarinya ta shiga depression. Yarinya ta shiga depression, abinci damuwa, ba ta cin abinci.
Damuwa kenan.
Ba rayuwarta ma nobody understood. Saboda haka da abun ya yi ma yanzu nake ta koma wurin babanta. Ta bar environment ɗin nan tunda ta gama makaranta dama ta koma ta. Hutu kawai take zuwa min.
Amma ana cewa kamar abin tun shekaru 3 da suka wuce ya faru.
Ya faru, to bidiyon bai fito ba sai cikin wannan shekara.
Na'am, tun lokacin baki fahimci akwai wani abu da ke gudana ba tsakanin su?
Sai da aka biya sadaki. Wallahi babu, ban taɓa sani ba.
To yanzu kamar
Bidiyon ne ma ya sa muka san wannan abu.
Wani abu kike son hukuma ta yi dangane da wannan al'amari?
Eh, to ina son hukuma ta kwatan mata haƙƙinta a matsayinta na 'yar adam. Wanda ya faru ni ban sani ba.
To ‘yan uwa mata da maza, da haka muke cewa sai mu ƙara hattara, mu sani cewa duk abin da Allah ya ce haramun ne, haramun ɗin ne, gudan shi shine abin da ya dace, domin kuwa Yanzu ko ba don Allah ba, ya kamata mutum ya dinga kulle tsiraicin shi, ya kuma san da suwa yake rayuwa, ya kuma daina banzatar da jikin shi wa kowa, domin zai yi amfani da shi bayan ya amfana da rayuwarki, ya kuma amfana da bidiyon tsawon rayuwa, ko ya tura ma duniya abin da ba za ta manta da ke ba har ƙarshen rayuwarki. Ƙarshen rahoton kenan, Asma'u 'Yar Mama nake cewa mu huta lafiya.